يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka, darasi na sharhin aljam'u bayna sahihaini na Yahya ibn Abdulaziz al-Yahya. Wannan shine darasin mu na 19 a cikin wannan mujalladi, mujalladi na uku. Za mu tashi yau da izinin Allah kitabul hijra wal magazi. Malam ke cewa babu hijratu nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi ila Madina. Babi mai magana akan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabban shi zuwa Madina. Kamar yadda muka sani, annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka aiko shi da annabta a garin Makka, kafiran Makka sun takura mashi, suka hana shi da shi da sahabban shi su yi addini kamar yadda ya kamata, kuma suna musguna musu har ya kai ana bugu ana kora. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi shawara, suka samu wani gida a garin Makka, gidan Arqam ibn Abi Arqam, suka shiga suka ɓoye suna ibada. Duk da wannan, Qurayshawa kafirai ba su bar su ba, suka yi ƙoƙari, Allah ya musu umarni suka yi hijira suka tafi ƙasar Habasha. A lokacin da suka je Habasha, sai suke wancan lokacin Najashi shine shugaban ƙasa Habasha, shi ke mulkin Habasha. Shi Kirista ne, ba musulmi ba ne ba, amma ya karɓe su, ya ba su wurin zama, ya ce su zauna su yi addinin su, shi ma ya yi addinin shi na Kiristanci. Da suka ɗan ɗauki lokaci, ‘yan kwan watanni, suka ga cewa kama abin ya lafa, sai suka nemi izini gare shi za su koma garinsu na Makka. Da suka koma kuma aka fargaba, kuma aka dawo gare su. Sannan suka ƙara yin hijira, suka ƙara koma wajen Najashi. Da suka koma kuma suka ga lokaci ya ɗan yi, an watanni, suka ga cewa an abin ya lafa, suka ƙara dawowa. Kuma har yanzu dai ba a ƙyale su ba, Allah ya musu umarni suka yi hijira zuwa Madina. To bayanin hijira zuwa Madina a wannan lokacin kuma kafirai suka ga cewa idan aka yi hijira aka bar garinsu, to za a talautar da Makka, kuma musuluncin da ba su so ya ci gaba kuma zai ci gaba. Suka ce ba mai hita garin Makka da dukiyar da yake da ita. Sannan kuma in za ka hita ɗin ma ba a barin ka ka hita saboda an san addini ne za ka zuwa ka yi. Yasa a wancan lokacin hijira sai ta koma muktafiyan, a ɓoye ne, ba ka yarda ka hita, dole sai da dare, kamar za ka tahiya wata kasuwa ko za ka tahiya wani wuri, sai ka silbe ka tahi, kuma dole ka tahi hannu goma, ba ka iya ɗauka komi. To annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin shi da annabi shi da Abubakar sai suka yi ƙoƙari, da suka hito za su tahiya su yi hijira, sai suka je wani dutse ƙarƙashin wani kogon dutse da ake ce mishi Ghar Saur, cike suka shiga suka laɓe. A wannan lokaci kafiran Makka suka tashi suna ta neman annabi da shi da Abubakar, suna neman ina za su samun su. Ashe sun shiga wani wuri sun ɓoye. Allah ya rufe asiri, suna ta bincike ko wasu daga cikin kafirai sun ga inda annabi ya tafi da shi Abubakar, sai suka sha mutane a je a iske su. Amma Allah da ikon shi sai ya sa yanan gizo-gizo duk ya rihe ƙofar kogon, ta yadda duk wanda ya zo zai ga cewa ashe babu kowa wannan wurin. Abubakar da shi da annabi sallallahu alaihi wasallam suna ciki, duk wanda ya zo sai duba ya ga yanan gizo-gizo, sai ya ce a wannan wurin ai wuri ne wanda an daɗe ba a shige shi ba. Mun fahimta? A ƙarshe suna nan suna ibada su, sai Allah ya musu izini su tafi Madina. Kenan su ne suka fara tahiya tukun kafin wasu su tahi. Shine malaka cewa babu hijratun nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi ila Madina, babi mai magana akan hijiran sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai zuwa Madina. Malaka ya kawo hadisin Bara bin Azib, an Bara bin Azib radiyallahu anhu ma qala, daga Bara Allah ƙara mashi yarda ke cewa ja'a Abubakar ila abi fi.
Abin da ake arzawa ga sirdi, arraha da dama sirdi abin rahila Ali Azib, sai Abubakar ya ce ma Azib, shine Abubakar baban Bara'a kenan. Ib'as ibnaka ya milhu ma'i, sa yaranka, wannan yaron naka ya ɗaukan mini wannan sirdin akai mini gida. Qala fa hamaltuhu ma'ahu, sai na ɗauka na kai mishi. Wa fi riwayatin qala Bara, sai Bara yake cewa fa dakhaltu ma Abubakar ala ahlihi, sai na shiga gidan Abubakar tare da iyalin shi. Fa iza Aisha radiyallahu anha ibnatuhu mutajatu, sai ga da na shiga gidan sai na iske ga Aisha ta Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana kwance, kada asabataha huma, masassara ta kama ta. Fara'aitu abaha faqabbala kaddaha, sai na ga mahaifinta ya sumbaci kumcinta. Wa qala kaifa anti ya bunayya, ya ce me yasa ya jikin naki ya ke diyata? Wannan ruwaya Imam Muslim bai rawato ta ba. Kenan nan wurin yana nuna cewa wa kharaja abi, ci gaba da ruwayan muttafaqun alaihi, ruwayar da Bukhari yake cewa wa kharaja abi, sai babana ya fita, yantaqilu thamanahu, yana ya je wajen Abubakar dan ya anshi kuɗin shi. Fa qala lahu abi, sai babana ya ce ma Abubakar, ya Ababakar, ya kai Abubakar, haddisni kaifa sana'atu ma hina saraita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ni labari yadda kuka yi hijira zuwa Madina kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala na'am, ya ce yanzu za na baka labari. Asaraina lailatana, mun hita ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani dare, wa min al-ghadi, kuma har gobe muna ta yawo, muna ta tafiya cikin dare, hatta qama qa'im zahir, har sai qama zahira, har sai da rana ta waye. Ma'ana cikin dare muka yi ta tafiya har sai da yinin gobe, goben ma sai da azahar ta yi. Wa kala tariq la yamurru fihi ahad, sai muka bi wata hanya babu kowa, babu wani wanda muke gamuwa da shi bisa wannan hanyar. Fa rufi'at lana sakharatu tariqatin lana zillul lam ta'ati alaihi shams, sai muka shiga wannan dutse, sai aka ɗaga mana wani dutse, muka shiga cikin wannan dutsen, dogon dutse ne, wata ƙoha doguwa. Lam ta'ti alaihi shams, a wannan wurin rana ba ta shiga wannan wurin saboda tsawon dutsen. Fa nazalna indahu, sai muka shiga cikin wannan dutsen dan mu huta. Wa sawaitu li nabi sallallahu alaihi wasallam makanan biyadi yanamu alaihi, sai na ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shin hida da hannuna na shin hida dan ya kwanta ya huta. Wa basattu fihi farwa, sai na shin hida mishi farwa, abin shin hida ne na fata, sai na shin hida mishi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kwanta. Fa qultu ya Rasulullah, nam ya Rasulullah, kwanta ka huta ya annabin Allah. Wa ana anfudhu laka ma haulaka, zan kiyaye duk wani abin da zai same ka, duk wani abin da zai taho wajenka, zan ƙoƙari in tsare ka, in kiyaye ka. Fanama wa kharajtu anfudhu ma haulahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bacci, sai na zo ina zagaye zagaye ina duba in ga abin da ke kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam in kautar da shi. Wa fi riwayatin wa adisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kishirwa ta kama shi. Fa iza ana bira'in muqbilin bi ganamihi ila sakara, sai ga wani makiyayi ya taho, shi ma yana jin rana, ya taho wajen wannan dutsen yana sai ya shiga inuwa. Yuridu minha misl allazi aradna, yana son irin ranar da ta koro mu, muna neman inuwa, shi ma irin inuwa yake nema. Fa qultu lahu, sai na ce ya kai makiyayi, liman anta ya gulam, kai na wane ne, wa aiko ka, dan gidan wane ne kai? Fa qala li rajulin min ahli Madina aw Makka, ya ce ni dan gidan wani bawan Allah ne, ya ce daga Madina ko Makka. Kenan rawi wanda ya rawaito hadisi shike shakku na wurin, Madina ya ce ko Makka ya ce. Qultu, sai nace afi ganamika labanun, wannan dabbobin naka ana samun nono? Qala na'am, sai yake cewa na'am, ana samu. Qultu afa tahlubu? Qala na'am. Ana iya iban nonon ta, ana iya tatsan nonon shi? Qala na'am, sai yake cewa i. Fa akhadha shatan, fa qultu Sai ya ɗauko wata akuya daga cikin awakin, sai na ce mishi unfud dar'a min thawrin wa sha'rin wal qadhi, ya ce tattare sade nonanta da tumbunta da gashinta, tattare ta wuri ɗaya mu ɗaure, ta yadda nonon in aka tatso zai zubo da yawa. Ya shirabu wa ya tawadda. Me ba nan ba ne ko? Yace wa ma'i idawatun, haka ne. Ma yake cewa ma iya idawatun hamaltu hali nabi sallallahu alaihi wasallam ya dawi ila minha, yake cewa na taho da akwai wata idawa, ita ce salka ta fata, yake cewa ya na taho da ita ga annabi sallallahu alaihi wasallam yartawi minha, ya taho na taho da ita dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa kwantawa yana huta, ya sharabu wa tawadda, yana shan ruwan cikin ta kuma yana arwalla. Fa ataitu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, fa karihtu an uqizuhu, sai na kyamace in ta da annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya kwana, sai na kyamace annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwana. Fa wafaqatuhu hina istayqaza, sai na yi shiru na jira shi har sai lokacin da ya halka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya halka, fasabattu minhu alma'a ala labani hatta yabrud asfalahu, sai na zuba mishi ruwa, na zuba mishi ruwa akan wannan nonon dan yayi sanyi. Fa qultu ishrab ya rasulullah, sai nace sha ya annabin Allah. Qala fa shariba hatta raditu, annabi ya tasha ya tasha har sai da na natsu na tabbatar da annabi ya koshi. Summa qala alam ya'ti lirrahil, shin lokacin tafiya bai yi ba? Alam yahni ko alam yahni lirrahil, lokacin tafiya bai yi ba. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam bancin ya sha nonon nan ya sha ruwa, sai ya ce yanzu lokacin mu tahi bai yi ba. Qultu bala, yake lokaci yayi mu ta tahiya. Qala fartahanna ba'da ma malati shams, lokacin da rana ta dan karkata, lokacin sanyi rana yayi, sai muka tashi muka tafi. Wa atba'na Suraqatu bin Malik, sai ga Suraqa dan Malik ya biyo mu baya, ba mu sani ba yana tabbiye da mu. Fa qultu ataina ya rasulullah, ga wannan kafir dan Farisa ya biyo mu zai kama mu. Fa qala la tahzan inna Allah ma'ana, yake ce ka kwanta da hankalinka, Allah yana tare da mu, ba abin da zai mu. Fadana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusanto tare da shi, ma'ana Suraqa ya matso ya matso sai da ya zo kusa da su. Fartabattu bihi farsahu ila batniha fi jildin min al-ardi, lokacin sai muka yi addu'a muka roki Allah, sai ga tumbin dabban Suraka ta nice har sai da tumbinta ya taɓo ƙasa, dabba ta nice ƙasa. Faqala inni urakuma qad da, sai Suraka ƙasa. Fad'uli, ku ƙara min wata addu'a Allah ya sa dabba ta ta hito. Wallahu lakuma an yurda ankuma talab, zan yi ƙoƙari Allah zai tsare ku, kuke da gaskiya Allah zai kare ku, kuma ni ma zan yi ƙoƙari ba za ni bari wani ya taba ku ba. Fada'a lahu nabi sallallahu alaihi wasallam fanaja, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a Allah ya tsiratar da shi. Faja'ala la yulqa ahadun illa qala, sai da ya sayanto baya haɗuwa da wani face sai ya ce mishi kada kafaitukum ma huna, ya ce duk wani wanda ya zo zai haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ni na kare ku, ba wanda za a iya taba ku. Fala yulqa ahadun illa raddahu, babu wani wanda za ya tahowa face Suraka ya maida shi. Qala wa falana, sai muka cika alƙawarin da muka ɗauka tsakaninmu da shi. Wani hadisi na Suraqa bin Malik da kuma kissan Bara bin Azib da hijira annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar, cewa Suraka, za mu karanta kissar Suraka nan wurin, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka yi hijira, kafiran Makka lokacin da suka ji labarin annabi ya fita da shi da sahabin shi annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar, sai suka sanya shela duk inda aka gansu a kamo musu su. Aka tai ana ta nema, kafiran Makka suka tai suna ta nema ba su same su ba.
To ƙarshe shi Suraka da ya ji labari sai ya samu dabba shi, ya ce shi ya san inda za ya biyo annabi, ya san inda za ya kamo shi. Shi ne ake cin Suraka bin Malik. A wannan lokacin shi kafiri ne, amma daga baya ya musulunta, ya zanto sahabi cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, Suraka bin Malik. Daga cikin abin da wannan hadisi ke karantar da mu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto tare da abokin tahiyyar shi shine Abubakar, tare suka yi hijira, tare kuma suka tsira, kuma Allah da ikon shi ya kare su. Akwai fitintunu da suka yi ta haɗuwa da su bisa hanya, saboda dama su ne shugabannin hijirai. Dan sahabbai in an hana su, irin su Abdurrahman bin Auf da sauransu, sun tashi za su tahowa, wani a hana shi, wani a ce ko ka tahi ko ka bar dukiyarka, ya zaɓi ya bar dukiyar ya tafi. Amma annabi da Abubakar su ba a masan su tahi ne, aka hana su su hita, suka silbe cikin dare suka tafi, suka samu wani dutse suka laɓe. Wani laɓewar nan ne aka samu wa'anda suka zo wurin neman su, suka iske suna dan su zo su huta. Wannan hadisi yana karantar da mu yadda Abubakar ke kula da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mai Abubakar ya a tahiyar da ake yana ɗauke da salka, salkan nan ta ruwa ce, me ke ciki? Ruwa ne dan ya riƙa shayar da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi dan ya sha ba, a dan ya riƙa ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha. Kaga hirsi na sahabbai game da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadisi Suraqah bin Malik, shi Suraqa bin Malik ya rawaito hadisi da kanshi, ruwaya ce da kanshi. Malaman hadisi a cikin babi na tahammul wal ada, na ɗaukan hadisi da kuma isar da shi ga ɗalibai. Idan akwai mas'ala wadda ake cewa idan kafiri ya yi ruwaya ana karɓar ta ko ba a karɓar ta. Nan Suraka shi ne ya rawaito hadisin kuma lokacin yana kafirin shi, amma yanzu yake ba da labari kan hadisin. Ma'ana kafiri idan ya rawaito hadisi lokacin da yana kafirin shi aka yi kissai, yanzu bayan ya musulunta zai iya ba ku labari ga abin da ya faru, ana karɓar ta ko ba a karɓar ta? Shine malamai suka tattauna. Kamar yaro ƙarami zai iya rawaito hadisi, yana nan aka yi kissa, amma yaro ne ɗan ƙarami, ana zuwa da shi majalisin ilimi, ya canci wannan kissa da shi aka yi ta, amma yana ɗan yaro ƙarami. To yanzu a wannan lokacin da yake ba da labari ana karɓar kissar shi, ana karɓar hadisin shi ko ba a karɓa? Mun fahimta? Malamai suka ce idan ya girma ya balaga ya ba ku labarin abin da ya faru tun yana yaro, to lokacin ana iya karɓar shi da sharaɗi. Idan aka duba isnadin ingantacce ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma babu wani wahami ciki. Mun fahimta? Yaro ƙarami da ya ji labari zai iya riƙe shi daidai, yana girma ya ba ku kissa yadda take, wani ana karɓa. Haka kafiri lokacin da aka yi kissar da shi yana kafirin shi, yanzu sai ya musulunta. To lokacin da ya musulunta idan bai ƙara wani abu wanda ke da alaƙa da kafircin shi a wancan lokacin, to ana karɓa. Mun fahimta? Idan aka duba magana da ya faɗa ingantatta ce, haka yadda waru tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan musulunta shi ana karɓa. Kamar nan Suraqatu bin Malik lokacin da aka kisse kafiri ne, mushriki ne, amma kuma ga hadisin an rawaito shi cikin sahihai ne. Mun fahimta? Malik ya ce fi hadisi Suraqatu bin Malik, Suraqa bin Malik yake cewa ja'ana rahlul kuffar Quraish, ja'ana rusul kuffar Quraish, ‘yan aiki runduna daga kafirai na garin Makka sun zo mana. Eh? Asalin sunan Suraqat bin Malik. Mun fahimta? Asalin sunan shi. Ja'ana rusul kuffar Quraish. Kafiran Makka sun zo mana. Yaj'aluna fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar diyata kullu wahidin minhuma liman qatalahu aw asarahu. Kafirai suka taho, ‘yan aike daga kafiran Makka suka turo mutane suka ce ku je ku nemo mana annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar.
In kuka kawo mana, idan kuka kawo mana mutum ɗaya, kuna da diya ta kashi, shine raƙumi 100. Idan kuma kuka kawo mutum biyun gaba ɗaya, kuna da raƙumi 200. Abinda muke so, ko ku kawo mana su a kashe, ko ku kawo mana su da ransu, mu dai so muke ku kawo mana su ko mace ko a raye. Suka ba da raƙumi 200 a kawo Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Kenan in ma ya zanto liman qatalahu, ga wanda ya kashe su, au asarahu, ko wanda ya samo su. Fa bainama ana jalisun fi majlisin min majalis qaumi min Bani Mudlij, kenan ina zaune cikin sahabbai, cikin jama'a kabilar su Bani Mudlij, kabila ce daga cikin kabilan Larabawa. Yace muna zaune sai ga wani, fa aqbala rajulun minhum, sai daga cikin wayannan ƴan aiken da aka aiko, sai ga wani bawan Allah ya zo ya same ni, hatta qama alaina, sai ya zo ya zauna ya tsaye kusan mu, wa nahnu julusun, muna zaune. Fa qala, yake cewa ya Suraqa, sai ce ya kai Suraqa, inni qad ra'aytu anifan aswidatan bisahil, ya ce na ga wasu mutane guda biyu baƙaƙe, na ga baƙin wucewa wasu mutane guda biyu sun wuce. Urahu Muhammadan wa ashabu, na san cewa waɗannan mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da sahabban shi. Qala Suraqatu, sai Suraqa yake cewa fa aratu annahum hum, ni na san cewa Annabi ne da sai na ce shi. Suraqa yana tare cikin jama'ar shi, suna fada su zaune, sai ga waɗannan cikin da aiko daga Makka, sai ga wani ya zo da zawashi, sai ya nahi Suraqa, sai ya tambaye shi, na ga wasu mutane sun wuce, ina tunanin Abubakar ne, an aza kuɗi raƙumi 200 ga wanda ya kawo su, ni kuma na hito na zo wajen ka, kai ke duba. Suraqa ɗan duba ne, yana da wata sijil wadda ake rubuce-rubuce ta duba, ya duba ga wannan, ana zai ba ku labarin abin da ke faruwa nan gaba. Kenan ni na ga wasu mutane sun wuce, to kai da ke duba, kai da malam duba, da Allah duba mana su ne ko ba su ba ne ba. Suraka ya ce ko da na gansu na san su ne, amma sai na hammasha shi, na kautar da hankalin, sai na ce ba su ba ne ba. Mun fahimta? Sun da ya ji kuɗin da za a badawa, bar shi ya tashi shi ya kamo su. Mun fahimta? Yake cewa fa qultu lahu innahu laysu bihim walakinnaka ra'aita fulana wa fulana, sai ce wane da wane ne kake gani kamar annabi, amma ba su ba ne ba. A ruwaya, wata ruwaya da ba wannan ba, ke ce wane da wane ne suna neman dabba su da taɓaci. Kaga sai ya kautar da hankalin shi, ya ce wane da wane ne ka san su, suna neman dabba su ne da taɓaci, ba Annabi ba ne da Abubakar. Me ya faru? Yake cewa in talaqu bi a'yunina, yanzu suka wuce nan ga idan mu muna gannan su. Sun maƙala falabistu fil majlisi sa'a, sai da na zauna ɗan lokaci kaɗan, ma'ana shi ko da wannan labarin ya zo mishi na raƙumi 200 da za a badawa, sai ya ɗan yi shiru. Su dai wa'ancan ya hammasha su sun wuce, yanzu yaya za ya tashi ya je ya kamo, ya samu wannan kuɗin, ya ci wannan ladai? Sai ya ce sai da na zauna ɗan lokaci, labistu fil majlis sa'atan, sai na zauna ɗan lokaci kaɗan, summa qumtu fa dakhaltu, sai na tashi sai na shiga gida. Fa amartu jariyati an takhruj bi farsi, sai na umarci yarinyar da bai wanda ke gidan shi, na umarce ta ta shirya mini doki na. Wa fi wara'il akma, tana bayan gida tana kiwo, sai ya ce mata ta jawo dokin nan ta shirya shi ta aza mishi kaya. Fa tahbisuha alayya, ta shirya shi ta riƙe mini shi har in zo. Wa akhastu rumhi, sai na ɗauki mashi na da abin yaƙi na, fa kharajtu bihi fi zahar albaiti, sai na fita zahar albaiti ta bayan gida. Ana wannan ɗabi'ar su ce tun jahiliya, kamar da Allah ke cewa walaysa albirra an ta'tul buyut min zuhuriha walakin albirra man taqa. Da ya tashi sai ya fita ta bayan gida dan ka ƴan ƙofa gida su ga cewa ga yana ya fito da dokin shi zai je ci wannan lade. Sai ce mata ta shirya mashi doki, Ta tsaya can inda take ta riƙe mai shi. Da ya tashi kuma sai bi ta bayan gida sai ya hita, ya je ya same ta. Fa khattattu bi rumihi bi ruhi al-arda, kenan sai na sanya wannan abun mashi tsinin shi shine ruh, sai na sanya shi ya kalli ƙasa dan kan me kenan mashi in yana sama an san yaƙi zaka, sai ya sadda shi yayi ƙasa, shine khatattu, sai na juya shi na lankwasa shi yayi ƙasa. Mun gane. Wa khafattu aliyatahu hatta ataitu farsi farakibtuhu, sai na ɓoye tsinin daga ƙasan ma sai ɓoye, hatta ataitu bi farsi, har sai da na zo wurin dabba ta, farakibtuhu sai na hau, farafa'atuha tuqarribu bi, sai na bige ta da hawan shi kawai sai bige ta. Dama ya san su annabi sun su daɗe da wucewa ba, yanzu ya za ya yi sauri dabbar shi ta yi sauri ta kamo annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce farfa'atu tuqarribu bi, sai na bige ta ta zabura ta yi sauri kasi nisa, hatta danautu minhum, har sai da na kusan kawowa gare su, gani ga su in kama su. Fa asarat bi farsi, sai dabba ta ta samu matsala, fa kharattu anha, sai na faɗo daga wuta bisa ita. Kai tsaye ga ya iske su, ya sabka ya kamo su ya taro su, kawai sai Allah da ikon shi da mu'jizar shi yasa dabbar tashi sai turbus, sai ya faɗi ƙasa. Yake ta fa kharattu anha, sai na faɗo, fa qumtu fa ahawaitu biyadi ila menene, ila kinanati, sai na ko da na tashi daga bisa dabbai, fa ahawaitu, sai na yi hukari biyadi da hannuna in zira hannuna cikin sanhu ko kuma in shikka da ake sa kayan ta yaki. Fa kharajtu minha azlam, sai na hiddo azlam, shine abubuwan da ake duba da su. Su Larabawa akwai wasu takardu wanda ake in jika kake sanyawa in za ka balaguro, sai ka zira hannunka ka ɗauko. Idan ka ɗauko na'am, to akwai alkhairi, ka ci gaba da tahiyarka. Idan ka ɗauko la, to akwai matsala, ka yi haƙuri ka kai wannan tahiyar. Shi kuma yake cewa fa akhrajtu minha azlam, sai na sanya hannuna sai na hiddo wannan, fastaqasamtu biha, sai na yi rantsuwa. In ka hiddo rantsuwa za kai cewa ka yi imani da wannan takardai, da abin da ta ce ka yarda, za ka ciro ta daga shikakka ka riƙe da abin da ka ɗauko. In na'am ne to za ka tafiya, illa ne za ka yi haƙuri ka koma. Shi ce fastaqsamtu biha, sai na yi wannan abin da ake yi, adurruhum amla, tahiyan nan za ta amfani ni ko kuma ba za ta amfanuwa ba. Adurruhum nan wurin za ta cutar da su ko ba za ta cutar, za ta cutar da wa? Shi mai tahi. Dama abin da aka rubuta na'am la tadurruhum, kenan fihim manfa'a, la kenan ma'ana tadurrukum, kar ku tahi. Shi kuma sai ya duba sai ya ga fa kharaja allazi akrahu, sai na hiddo abin da ke ga hannuna, sai na duba na ga abin da ba na so ne, ya saba ma abin da nake so, ma'ana la kenan kaka tahi. Shi kuma sai ga cewa ai ta saba ma shi so yake tahi. Shi kuma abin da kai kake so, kamar mai istikhara ne, in za istikhara sai ya gama tsaya mai komai ya zuciya shi kawai ga abin da yake so, sai ce bari ya ta istikhara. To in kuma Allah ya nuna mai abin da ke akwai, ba za ya ban abin da Allah ya mai zaɓi ba, kawai zai tare can inda zuciyar shi ta mai. To shi yanzu ya yi imani da wannan azlam ɗin, ya yi zura hannu ya ɗauko. To kuma da ya ɗauko sai da ya rantsuwa ya yarda cewa duk abin da ta umarce shi ko ya maida ko ya koma ko ya ci gaba. Sai ya ɗauko saɓanin abin da zuciyar shi ta mai, cewa akwai matsala cikin tahiyar nan in ka tahi. Shi kuma ya ji ba za ya koma ba. Farakibtu farsi wa asaitu azlam, wa asaitu azlam, sai na hau abin hawa na, sai na saba ma wannan dubar da na yi. Ana ya saba, shi bai yarda ba. Kaga shi ke duba, shi ne mai duba, yanzu bai yarda ba da abin da ta bashi. Mun fahimta? Sai ya ce sai fa asaitul azlam Tuqarribu bi, sai na saba ma abin da ta wannan abin da na duba ya saba mana, sai na ƙara bugun dabban nan ta ƙara matsa mana in ƙara zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta iza sami'tu qira'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har sai da na ji karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi suna tahiya da shi da Abubakar, Annabi karatu kawai yake ta yi. Wa huwa la yaltafit, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai waiwayi, kawai ya riga ya san cewa Allah yana tare da shi, karatu kawai yake ta yi, baya waiwaye. Wa Abubakar yaksir al-iltifat, shi kuma Abubakar yana ta yawan waiwaye, ya waiwaya ga suwa suka biyo su baya. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin shi kwance, ya san Allah yana tare da su. Sakat yada farsi fil ardi, sai kuma da ƙahuwan na gaba suka ƙara nicewa cikin ƙasa, shine sakat yada farsi, ya ƙahuwa na gaba suka ƙara nicewa cikin ƙasa, hatta balagana rukubataini, har sai da balagatar rukubataini, sai da gwiwoyin ƙahuwan suka kai ga gwiwa, suka nice har sai da gwiwoyi suka nice. Fakarattu anha, sai na faɗo daga bisa ita. Summa zajartuha fanahadat, sai na muta tsawa, sai ta hinkura ta ciro ta hito. Falam takar ta khurushu yadaiha, sai ta kasa hiddo ƙahuwan nan da suka nice. Ana dabba ta ƙara nicewa sau biyu, can wancan ƙahuwan duka suka nice har sai da tumbinta ya taɓo ƙasa. To yanzu Allah ya taimake shi ya fito. To yanzu kuma sai ya ƙara bin su. Yanzu da ya bi su, sai da suka zo ga su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ƙahuwa na gaba suka ƙara cewa, sai ya madabba tsawa ta hito. Ita ko shi ko bai san cewa abun ba daga gare ta ba ne ba. Ta hinkura, fa nahadat, ta hinkura ta hito. Falam takar ta khruj yadaiha, sai ga ƙahuwan nan sun ki hitawa. Falam mastawaitu qa'iman, lokacin da ya faɗo sai ya tashi tsaye. Falam mastawaitu, lokacin da na tashi tsaye, idza li asr yadaiha usatun saqitun fi samai mislu dukan, sai ga lokacin da ina mata tsawa tana son ta hito, sai ga wata ƙura ta zo, saqitun fi sama, ta yi sama, mislu dukan, kwatankwacin hayaki, sai ga sama ta turnike. Mana wasu malaman ke cewa ita ce ke ta tono, take ta tono, take ta tono don ta hiddo kanta akan tsawar da aka mata. Wasu malaman suka ce a Allah ne ya kawo wata mu'jiza, wurin ya turnike da hayaki, ba a san daga ina hayakin yake ba, sama da ƙasa kawai dabba gaba ɗaya cikin hayaki suke. Mun fahimta? Yake ce fastaqsamtu bil azlam, sai na ƙara yin rantsuwa da wannan sijilli, wannan takardu da muke rubuce rubuce na duba. Fa kharaja allazi akra, sai na ƙara ɗauko dai abin da ya saba ma abin da nake so. Fanadaituhum bil aman, sai na kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tsaya mu yi sulhu. Ana tunda dai abun da ya gano babu alkhairi ciki, dubar da yake yi da in ya ɗauko abun matsala yake ɗaukowa, kuma duk tahiyar da yake da ya ƙara yin gaba kuma dabba shi ƙara samun matsala take. Yanzu sai ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tsaya a yi ama a yi sulhu. Fa waqafu, sai suka tsaya. Farakibtu farsi hatta ji'tuhum, sai na ja dabba ta, sai na ga dabba ta ta hito, sai na hau har sai da na zo wajen su. Wa waqa fi nafsi hina laqitu ma laqitu, sai wani abu ya shiga cikin zuciyata cewa wannan matsalolin da na ta faruwa suka ta faruwa da ni, kenan akwai matsala. Yake cewa fa waqa fi nafsi hina laqitu ma laqitu min al-habsi annahum an yazharu amru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ina tsoron kada al'amuran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana gare ni. Fa qultu lahu, sai nace inna qaumaka qad ja'alu fika diyya. Sai ya ce to mutanenka yanzu, sai ya ce bari tona asiri, mutanenka ɗan garin Makka sun sanya diyya, duk wanda ya kamo ka akwai raƙumi 100. Wa akhbartuhum akhbar ma yuridu an-nasu fi bihim, sai na ba su labarin cewa sun zo sun tambaye ni game da duba, sai na kwatanta musu cewa irin abin da mutane ke buƙata, menene mutane ke buƙata, kuɗi ne suke so. Ne kuma sai na yi ƙoƙarin in silbe, bar in je in nemo ka dan in samu wannan diyan. Wa aradtu alaihim zad, sai na zo na kwatanta mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga mutanen ka abin da suka ce, to amma yanzu ina son sulhu.
Aradtu alaihim zad, kuna son in muku guziri na abinci ku ci gaba da tahiyar ku, wal mata, in ba ku wasu kayayyaki wanda za ku ci gaba da tahiya. Falam yara menene, falam yarzani, ma'ana ba su karɓa ba. Walam yas'alani illa an qala, ba su tambaye ni komai sai kawai suka ce akhif anna, ka ɓoye al'amarin mu kaka gaya ma kowa. Da suka zo za su sulo da Suraka, shi ya ce in kuna son in ba ku guziri na tahiyar nan taku kuma in ba ku kayayyaki ku tahi da su, ba su anshi komi ba kuma ba su tambaye shi komi ba, sai dai suka ce mishi akhif anna, ka ɓoye al'amarin mu kaka je ka gaya ma kowa cewa ka gan mu. Dan da dai dama a ɓoye suka hito daga Makka, kuma yanzu sun san ana biyar su. To kai tun da ka gan mu, abinda muke so da kai, ka yi ƙoƙari ka rufa asiri, kaka gaya ma kowa cewa ka gan mu. Mun gane. Fasa'altuhu, ni kuma sai na tambaye su, ay yaktuba li kitaban amni, ni kuma ina neman wata alfarma, kai ma annabin Allah, rubuta min wata takarda da ke nuna cewa ni mutum ne mai amana, wanda in musulmai sun gamu da ni ba za su mun komi ba, ko da na shiga garin Madina ko musulmai sun gani ba su ce mun komi. Kowa ya nemi amfani ga kowa. Annabi ya nemi ga Suraka cewa in ka je kaka ce ka gan mu. Shi kuma ya ce to rubuta mana wata takarda ni ma ta yadda in an ganni cikin musulmai sai iya gani na na je Makka ko na je Madina, to kada su yi mana komi. Fa amara Amir, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Amir bin Hubaira, fa kataba fi ruqatin bi yadihi, sai rubuta min udumin, fi ruqatin min udumin, sai ya rubuta ga abin nan fata, udum fata, sai ya rubutu ga fata, sai ya lankwashe, sai ya bashi. Kenan ya zanto wannan wata takarda ce ta an yarda da kai, duk inda za ka shiga musulmi ba za su ce ma komi ba. Amma in kafiri ne, dama kai mutumin kafirai ne, dama babu yaƙi tsakaninku. Amma yanzu dama ba ce ya rubuta na su ne na uku. Wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni daga cikin mutanen da ke a garin, cikin gari ne suka tsaida su, tunda ai dama shi bin su ba aka ta tahiya. Sai umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Amir. Shi wannan Amir din ba musulmi ba ne ba ai, mun gane. Sai umarni ya ce a rubuta mai takarda a bashi. To kuma su lokacin ai ba su da takardu, in ma a yi rubutu ga ganyen dabino ko ga ƙashi ko ga fata. Sai aka rubuta mai ga fata. Ƙara Ibn Shihab, Shahab Zuhuri yake cewa fa akhbarani lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bar wannan bawan Allah suka ci gaba da tahiya, sai suka gamu da Zubair bin Awam, sun taho daga ƙasar Sham, su kuma cikin mutanen musulmai wanda za su tahiya garin Makka. Kanu tujjar, sun kato kafilina min Sham, sun taho daga Sham za su tahiya Makka. Fakasa Zubairu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Ababakar siyabul biyad, sai Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka anshi kaya wurin Zubair bin Awwam, suka samu su kaya farare. Fa sami al muslimuna bil Madinati makhraj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Makka. Musulmai garin Madina sun ji labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito daga Makka za ya tahiya Madina. To kuma Allah ya taimake su, dama da suka to bisa hanya sai suka gamu da Zubair bin Awwam, sai ya ba su fararen kaya suka sanya. Ya ba Abubakar, ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka sanya suka ci gaba da tahiya. Su Zubair dama daga Sham za su tahiya Makka, su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi hijira za su tahiya Madina. Sai ya gamu da su, sai ya ba su kaya suka sanya fararen kaya. Sai mutanen Madina suka ji labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho. Fakanu yaguduna kulla gadatin ila harratin yantazurunahu. Sai suka kasance kullum suna hitawa tun da sahi, tun da asuba, sai su zo garin Madina, ga bakin garin Madina sai su tsaya suna jira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso. Hatta yaruddahum harrul zahira, har sai rana ta yi tsananin zahi na rana sai su koma gida. Fantalaqu Yawman ba'da ma aqalu intizaruhum, wata rana sun gama jira, sun gama jira har sai da rana ta kusan yi, suna son su koma gida. Falamma awo ila buyutihim, lokacin da suka tashi za su taya wurin gidajensu, Aufa rajulun min al-yahudi, sai ga wani bawan Allah daga cikin Yahudawa. Aufa ala azmin min ala atmin min aqamihim, sai ya hau wani kututuru, wani icce daga cikin itacen kututuru da suka icce da ya mutu aka dace shi. Bi amri yanzur ilaiha, yana son ya taka ya leko wani abu. To su zamanin lokacin da aka zo farkon musulunci a Madina, babu matsala in kana son ka leko wani abu ka iya taka gidan wani, gidan wannan sai ka taka dan ka leko wani abu, ko kuma ka hau wani abu mai tudu. Wancan lokacin kafin sauka hijabi ya halitta ka leƙo gidan wani, kamar da hadisi ya tabbata. Abdullahi bin Umar ya hau bisa katanga ya leƙo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin makewa, ya yi zama irin zaman da ake yi in ana bayan gari. Ya zo ya ba da labari, yake ce irtaqaitu fi zahar baiti, na hau bisa gidana sai na hango ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan su a wancan lokacin ba matsala ba ne ba ka taka gida dan ka gano abin da kake nema. Shi wannan bayahudan ya taka tukututturan icce dan ya leƙo wani abin da yake nema. Mun gane? Sai yake cewa, ina ne muke? Fa basara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu da sahabba wa ashabihi da sahabban shi, mubayyidina, suna sanye da kaya, yazulu bihim surat, suna sanye da kaya, surat walqiya, suna tahe da kaya, sai ga walqiya tana ɗaukar, saboda wanda ya sanya fararen kaya kuma rana ta yi, to za ka ganin yana suna ɗauke maka ido. Falam yamlik al-yahud, falam yamlik al-yahudi an qala bi a'la sautihi, bai iya riƙewa ba, bai iya jumurewa ba abin da ya gano, ya iya haƙuri ya daɗa bakin shi, har sai bai san ma lokacin da ya ɗaga sauti ba, ya ce: ya ma'ashar al-arab, ya ku mutanen Larabawa, hadha jaddukum allazi tantazuruna, wannan kakanku ne wanda kuke ta jira, gane ya taho. Fanaral muslimuna ila salahi, sai ga mutane kowa sun taho wurin wani hili, sun tsaya suna son su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falaqaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi zuhril har, bi zaharil harri, sai suka tare Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tsananin rana. Fa adala bihim zata yawmaini hatta nazala bihim fi Bani Amr bin Auf. Suka tattara Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi mishi jagora har sai da suka zo wurin hilin Ibn Amr bin Auf, hilin da Annabi sahabbai suka keɓe, wannan ƴan Madina suka keɓe ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke son ya sauka. Wa zalika yawmul isnain, wannan abun ya faru ranar Isnain, Rabiul Awwal, a cikin watan Rabiul Awwal. Fa qama Abubakar linnas, sai Abubakar ya tashi yana gaisawa da mutane. Wa jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samitan, sai Annabi shi ko zaman shi, ba ruwan shi da mutane. Kai su masallaci, Annabi ya samu, sai Abubakar ko kisa da mutane, shi koma gefe, bai ma kowa magana ba. Fa tafika man ja'a min al-ansari mimman lam yara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaji Abubakar, sai wanda mutanen da ba su gaisa da, ba su san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai suka zo suna ta gaisa da Abubakar, sun aza shi ne Annabi, sun ji labarin shi mutum ne mai karamci, mutum ne mai kaza. To kuma da zawa sai suka ga Abubakar shi ne ke ta gaisa da mutane, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaji, sai ya koma gefe ya zaman shi. Su kuma mutane suna ta tunanin shi ne annabin wannan, ba su san cewa shi annabin ba shi ba ne ba. Hatta asabatu shamsu, hatta asabatu shamsu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ga rana ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaji yana zufa. Fa aqbala Abubakar hatta zallala alaihi bi ridaihi, sai Abubakar ya wayo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam rana ta sha ma kai, ya koma gefe, sai ya zo yana mishi inuwa, ya sa rida'in shi, abin da yake daura ga kugu, ya mishi inuwa. Fa Arafa an-nasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda zalika, daga nan ne mutane sai gano ashe ga annabin nan wurin. Idan can suna ta gaisa da Abubakar, sai tunanin shine annabi. Yanzu da suka ga Abubakar ya koma ya bar gaisa da mutane, ya zo ya yi mishi inuwa, sai mutane suka gano ashe ga annabin ne.
Wa assasa al-masjid allazi assasa ala taqwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan yayi umarni aka yi gina masallaci wanda aka gina shi dan tsoron Allah, shine masallacin Quba. Masallacin Quba shine farkon masallacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ginawa lokacin da ya zo Madina. Lokacin da aka sauke shi a wannan wurin, kai tsaye ya ce, ina kuke son a yi muku wuri, a muku masallaci? Suka nuna wuri, wurin masallacin Quba. Annabi ya fara gini, shine farkon masallacin da aka gina a garin Madina, shine Masjid Taqwa. Wa salla fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu sallah nan, summa rakiba rahilatahu, sai ya hau abin da hawan shi. Fasara yamshi ma'ahu an-nas hatta barakat inda masjid Rasulullah sallallahu bil Madina. Yana mutane suka hau, suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ta tahiya, an bar masallacin Quba, Annabi ya hau dabba shi, aka yi ta tahiya har sai da aka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina masallacin shi, sannan aka tsaya. Wa huwa yusalli fihi yawma izin rijalun min almuslimin. A wannan lokacin mutane suna ta sallah a masallacin Quba, mazaje da mutane kowa suna ta yi. Wa kana murtabidan litamri, kenan murtabidan litamri, sai wannan wurin inda aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, wurin inda ya gina masallaci, sai zanto wuri ne inda ake shanyar dabino. Li Suhail bin Sahal, wannan wurin na Suhail ne da Sahal, gulamai ne, wasu yare ne guda biyu, yatimai ne, fi hajirin As'ad bin Zurara, wasu ma bayan Allah ne marayu suna alƙashin As'ad bin Zurara. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake ce musu, hina barakat bihi rahilatuhu, lokacin da dabbar shi ta tsugunna ya sabka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, haza insha Allahul manzil, wannan shine wurin sabkan mu, nan ne za mu sauka, nan za mu gina gidanmu, kuma nan za mu riƙa zama. Wa ata nabi wa aba nabi sallallahu alaihi wasallam an yaqbalu minhum hadiyatan hatta ibta'ahu minhum. Sai suka ce sun ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wurin kyauta, ga yanan ka gina masallaci kuma ka zauna. Su kuma shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki karɓa, ya ce a mishi kuɗi ya saye shi. Wa yaqulu wa huwa yanfulu labn, kai tsaye sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gini, aka fara cibra birgin da za a gini, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannun shi ya riƙa yi, shi ya gina kanshi da shi ya gina masallacin shi da kanshi. Yana waƙe yana cewa, haza himalul lahi malu Khaybar, wannan abun ɗauka ne wanda abun da kuka ɗauka na lada ya fi abun da Khaybar ta ɗauko na yawan kayan dabino. Fa hadha asar rabbuna wa athhar, wannan kuma alama ce a barru rabbuna, wannan abun da ya fi biyayya ne ga Allah subhanahu wataala, wa athhar, da kuma abin da ya tsarki. Ku ba da wannan hilin mu gina masallaci ya fi abin da kuke tarawa na Khaibar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ansa ba, bai anshe shi kyauta ba, sai wa yaqulu, kuma yana cewa, Allahumma innal ajra al ajra al akhirah, ya Allah, lada wadda ta fi lada ita ce ladan lahira. Farhamul ansar wal muhajira, ya Allah ka yi ma ansar, su ne mutanen Madina da kuma wanda muka yi hijira da su, ya Allah ka musu rahama. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi waƙe wayannan guda biyu, kamar da malamai ke cewa wannan waƙen guda biyu su ne farkon abin da Annabi ya taba furtawa ga bakin shi, sannan kuma su ne ƙarshe baiti guda biyu wa'annan, la imalu Khaybar hadha abarru rabbuna wa har. Sannan yana ke ce, Allahumma la ajra la inna al-akhirah farham al-ansar. Wa'annan su ne abiyat. Wani hadisi ya karantar da mu masail kamar haka. Abu na farko, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira shi zuwa ga Madina, zuwa Madina, da shi da Abubakar suka hijira, akan abubuwan da suka yi ta samu na matsaloli bisa hanya. Sannan kuma akwai ruwaya da ta tabbata cewa Abu Ayyub al-Ansari shi ya fara tarban shi, ya ce, ga wuri ya annaban Allah, zo ka gina masallacinka a wannan wurin. Abu Ayyub al-Ansari ya ce wannan hilin namu ne, sun gaje shi, nasu ne. Abu Ayyub al-Ansari shine da suka tarbi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga hili inda zaka gina masallaci, amma sai bai gina ba, sai ya gina inda aka gina masallacin Quba. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina masallacin Quba, ana sallah na wurin, sai aka samu wasu munafukai Su kuma sai suka zo kusa da gidan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin Quba, sai suka zo suka gina masallacin su suma. Mun gane? Da suka gina, me suke yi? Su nihin su a cutar da wancan masallacin. Masu sallah masallacin Quba su bar masallaci can, su bar sallah can su dawo nan. Kuma suka gina masallaci wanda ya yi wancan dan su riƙa jawo mutane. Shine Allah ke cewa wallazina takhazu masjidan dirara wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin, wanda suka gina masallaci dan su raba kawunan mutane. Wa'incan suna son sallah can, wancan suna son sallah nan, kaga an raba kawunan su. Maimakon musulmi su haɗa kawunan su kawai su yi sallah masallacin Quba, su sai suka gina masallaci. Munafukai ne fa, ba Allah suke bi da manzon shi ba, amma sun gina masallacin ne dan dai a samu rabuwar kanun musulmi. Mun fahimta? Sai zanto wasu suna a ra'ayinsu gara in yi sallah can, a ra'ayina ne kuma gara in yi sallah can, sai hankalinsu ya rabu, dan hankalin sahabbai su ya rabu. To kaga masallacin Quba Allah ya sa albarka da masallacin da suka gina, amma kuma bai yi tasiri ba. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda babu wani khalifa bayan Abubakar, bayan shi babu wani khalifa. Duk da hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inda Allah zai aiko annabi bayana, da ya aiko Abubakar, da ya aiko Umar, afwan. Amma kaga nan wurin hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai jawo Umar ba, ya yi hijira da shi da Abubakar. Sannan kuma hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi rashin lafiya, ya ce a sallan nas, mutane sun yi sallah, sai suka ce la ya Rasulallah, hum yantazurunaka, har yanzu suna jiran ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, muru Ababakar falyusalli bin nas, kusa Abubakar ya sallah, ya ma mutane sallah. Aisha diya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ji bata yarda ba babanta ya sallah. Kissa ce doguwa. Wannan muhallin shahid cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jawo Annabi Abubakar ta hanyoyi da dama. Na wurin hijira da shi yayi hijira, can wurin sallah ya ce ku sa shi ya sallah. Wurare da dama hadisai sun yi bayani cewa kan falalar Abubakar fiye da sauran sahabbai, ya fifita su. Kenan nan wurin muhallin shahid cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fifita Abubakar, cewa shine wanda Allah subhanahu wataala a cikin Qur'ani ma aka faɗe shi, saniya sunaini, su kuma mutane guda biyu ɗayansu menene sani siyan isnain izu ma filgar. Kenan mutum na farko shine wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sani hima shine Abubakar. Kenan Allah shine na ukun su. Kaga na wurin Allah ya yabi cewa mutum na farko ga na biyun yana suna tare. Kaga wannan aya ita ma ta ƙara ƙarfafa me cewa Abubakar yana da falara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo a garin Madina bai yarda ba aka ba shi wuri kyauta, sai da ya sayi da hannun shi. Kaga falalan in za ka masallaci ka sai wannan wurin ka gina da kanka. Kaga da Annabi da hannun shi ya riƙa cibra mulu, ya riƙa azawa da hannun shi, yana addu'a ga mutanen garin Madina daga mutanen da kuma suka yi hijira suka to tare da shi. Yana cewa fansurul ansar wal muhajira, ya Allah ka taimake su. Wata ruwaya ta ce farham, Allah ka musu rahama. Wata ruwaya kuma fansur, ya Allah ka musu ka taimake su. To kaga duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar tarihi, shi ya sayi hilin kuma ya gina da kanshi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto Allah ya samu wurin albarka, ya zanto shine masallaci na biyu a doron duniya. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan masallacin, a masallaci na a wannan tudha'af 100,000, 100,000 salatun fi garihi, tana linka sallah 1000 ta wadda ba ta ba illa masjidil haram, sai masallacin haram, masallacin harami. Ma'ana 1000 sallah in kai sallah masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da lada kwatankwacin sallah 1000 inda ba nan ba, illa al-masjidil haram, sai masallacin Makka shi kadai ne za ka yin sallah ɗaya da kwatankwacin 100,000.
Masal ke fata masal Bishir rajul min almuslimina, sai ya koyi da wani waƙe daga cikin waƙen wani musulmi, wani mutum daga cikin musulmi, lam yasalam yusammi li, amma bai gaya mana sunan wannan mutumin ba. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab yake cewa walan yablughuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatamassala bi baiti shi'r, ba mu taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba yin koyi da wani, ya taba furta wani waƙe daga cikin waƙen abin nan ba, waƙen shi'ir, ghaira hazihi al-abyat, bayan wa'annan. Babu inda aka taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi waƙe daga cikin waƙen shi'ir bayan wa'annan. Lokaci yayi, muna son mu ida wannan hadisi, amma lokaci yayi nisa, nan za mu tsayawa. Insha Allah sati mai zuwa sai mu ida shi, sannan mu shiga gaba. Idan akwai tambaya sai ya tambaya, ba mu tambaya sai mu yi da addu'a. Abin da muka faɗa ne da Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyara, Allah ka mu ikon akan komai. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka ala kulli shay'in qadir, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.